الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتت كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Ta wannan shekara a wannan wata na azumi, a wannan rana ta Asabar 23, 22 ga watan Ramadan, a cikin wannan masallacin Juma'a na ɗaya cikin wannan gari na Gombe, ƙarƙashin sananniyar ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna amfani da wannan dama muna maraba da zuwan mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, kuma wakilin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a cikin wannan gari, a wannan jiha, Fadilatu Ashek Yusuf Muhammad Sambo da kuma aka Allah, muna maka barka da zuwa. Muna maraba da zuwan babban arama gagarin Hafiz Abdullahi Babba Litas, wanda muke tare da shi tun farkon Ramadan. Hafiz, muna maka barka da zuwa. Shi Dr. Karantarwa da faɗakarwa da jan hankali daga bakin jagora kuma uba kaka, jagora kuma uba kuma kaka, jagora kuma uba kuma kaka kuma malami. Muna buƙatar ƴan uwanmu mata da maza waɗanda suke zaune a wannan waje. Muhadaran ta mata ne, amma akwai ƴan maza kaɗan da suka zo domin ganin an tsara aikin da kyau. Kowa ya saurara, kowa ta saurara. Magana ce wacce take mai tsada wacce za mu saurara, karantarwa ne mai tsada wanda yake na tarihi.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa, iyaye mata, ina maku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna safiyar ranar Asabat, 22 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 22 ga watan March, watan uku kenan, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Ga mu a wannan masallaci na ɗaya a nan cikin garin Gombe, ƙarƙashin jagorancin Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a garin Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana taimako, ya mana jagora. Muna roƙon Allah ya gafarta zunubanmu. Muna roƙon bayin da Allah yake ‘yantawa daga azabar wuta a wannan watan, muna roƙon Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah yake ‘yantarwa daga azabar wuta. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya azurta mu yin aiki da abin da muke karantawa lailan wa nahara. Yanda muka taru a wannan masallaci haka a nan cikin garin Gombe, muna roƙon da waɗanda ke cikin masallacin nan, da waɗanda ke harabar masallacin, da waɗanda suke ma 'yan kasuwa a gefe, duka muna roƙon Allah ya tara mu ya zazzage mu a cikin gidan aljanna, ya gafarta mana zunubanmu. Ko ba kwa son shiga aljanna? Ai ban ji kun ansa da ƙarfi ba. Masha Allah. Wai na ji wani na cewa wai in ba ku ba gida. Haka ne? Masha Allah. In ba ku, in kun yawa gida, ashe ba ya lalace ake cewa ba. In kun yawa gida yayi kyau. Bari in ga cikin malaman nan. Ba za a ba shugabancin ku ne? Kuma a ba su izini duk wanda take da damuwa ta zo.
Iyaye mata, muna cikin Ramadana. Allah mai girma da ɗaukaka ya wa'inda suka yi imani da Allah, kutiba alaikum siyamu, Allah ya wajabta yin azumi akan ku na Ramadana, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda Allah ya taɓa wajabta azumi akan wasu al'ummomi da suka gabata kafin ku, la'allakum tattaqun, domin in kun yi azumin za ku zama cikin layin waɗanda suke jin tsoron Allah mai girma. Alaihi wasallam ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, ya sumu yawman fi sabilillah, ba wani bawan da zai azumi na kwana ɗaya fi sabilillah, illa wa'ada Allahu bi dhalika al-yawm wajhahu 'anil nar, face sai Allah ya nisanta fiskar wannan bawan Allah daga wuta 70 harifan, tsawon shekara 70. In dai za ki miƙe ke azumi ƙwaya ɗaya don neman yardar Allah da neman kusanci da Allah, to Allah ya yi alkawarin zai nisanta fiskarki daga azabar wuta tsawon shekara 70. Wannan yake nuna mana matsayi da mahimmancin azumi a musulunci. Wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man yawman fi sabilillah, wanda duk azumi shiga aljanna ta wannan ƙofa sai masu azumi. Idan alkiyama ta tsayu, mala'iku za su tsaya a ƙofar suna cewa, aina sa'imun, aina sa'imun, ina masu azumin suke? Idan masu azumi suka gama shiga ta wannan ƙofar, to idan aka rufe, ba wanda zai sake shiga ta wannan ƙofar in ba su ba. Dangane da wannan, ya kamata banda ma azumi na farilla, to kowace ta riƙa ƙoƙari tana yin azumi na nafila lokaci bayan lokaci. Amma in za ta yi azumin, ta nemi yarda da amincewar mijinta, domin in azumi na nafila ne, ba ya halatta mace ta ɗauka sai da izinin mijinta, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da haka ɗin. Muna fata Allah ya mana taimako, Allah ya mana jagora. Alaramma, ina so mu hararo ɗaya daga cikin manya-manyan matan duniya 'yan aljanna, Maryam salam. Amma kafin mu magana akan Maryam salam, ya kamata alaramma ka karanta mana Aya Alƙur'ani da Allah yake magana akan matayen Annabi su sa hijabi, ‘ya'yayen Annabi su sa hijabi, matayen musulmi da ‘ya'yayen musulmi su ma gaba ɗaya kowace ta sa hijabi ta rufe jikinta. Me Allah ya ce?
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaika wasallam, kulli azwajika, ka gaya wa matayenka na aure, wa banatika, da ‘ya'yayenka ‘yan mata, wa nisa'il muminina, da matayen muminai gaba ɗaya, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su sami hijabayya, su sami hijabi mai kauri, mai tsawo, mai duhu, wanda baya nuna gaɓoɓin jiki, baya bayyanar da jikin ‘ya mace. To su sami irin wa'innan hijaban su rufe jikinsu gaba ɗaya da shi. Zalika adana an yi urafna fala yu'zai. Irin wannan tsarin da irin wannan shigar da irin wannan yanayin shi ya kamata matayen musulmi su siffantu da shi, yanda ma wani shaidani ba zai iya cutar da su ba. Likitoci na duniya masana fatar jikin ɗan adam sun tabbatar bisa binciken da suka yi, jikin mace wadda take rufe jikinta da hijabi ya fi lasting, ma'ana me zan ce, ya fi ƙarko, ya fi daɗewa bai lalace ba fiye da matar da take banzatar da jikinta, ta bar jikinta a buɗe ba ta rufewa. Bari in maku misali. Ai kun san chocolate ko? An san chocolate wanda yara ke ci ko? To sai aka zo aka zubar da chocolate guda biyu a ƙasa. Ɗaya chocolate ɗin buɗaɗɗiya, ɗaya kuma tana naɗe a cikin kwasfarta, sai aka zubar a ƙasa. In kika zo tsinta ko kika zo ɗauka, wanne za ki ɗauka? Na rufaffiya wadda take cikin kwasfarta. To shine misalin mace mai hijabi da mara hijabi. Saboda haka jikin mace da take rufe jikinta da hijabi ya fi ƙarko, ya fi daɗewa, bai lalace ba fiye da wadda ba ta sanya hijabi. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, simfani min ahalin nari lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari yadribuna biha annas wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asalimatil buhuti alma'ilatu la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu siffofi biyu, siffofi ne na 'yan wuta, Manzon Allah ya ce shi bai gansu ba kuma ba zai gansu ba. Idan zamanin ya zo, za a samu wasu mutane da wata irin zabgegiyar bulala mai kauri, mai ƙarfi, kamar jelar saniya, suna dukan mutane da bulalan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba zai gansu ba. To idan mutanen zamanin sun zama haka, yaya matan wannan zamanin za su zama? Za a samu matan zamanin ga sunan kasiyatun, sun tufata da tufafi mai tsananin tsada, amma ariyatun, tsirara suke, ma'ilatun, karkatattu, mumilatun, masu karkatarwa, ru'usuhunna ka asnimatil buhuti, kawunansu saboda gashin doki ko gashin dabba da suke sawa, ka ga mace Allah ya ba ta gashi kyakkyawa nata na asali, sai ta je ta sa a gurgure mata wannan gashin, sai a jona mata wani gashi na banza, sai ka ga wannan gashin kamar tozon raƙumi. To wa za ki burge da abin da ba naki ba, in ban da shirme? Ga gashinki na asali mai kyau, mai ƙarfi, mai santsi, wanda in aka shafa mai man gashi ko basilin zai riƙa ƙyalli da kyau kuma ba yi da wari. Ki zo ki ɗauko gashin da ba naki ba ki jibga a kanki. Manzon Allah ya ce ka asnimatul buhut, kai ka ce tozon raƙumi ne. To sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to su irin wa'innan matan karkatattu masu karkatarwa, la yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, kuma ba za ma su shaƙi ƙanshin aljanna ba, kuma tafiyar mul 500 za a iya jin ƙanshin aljanna. To irin wa'innan matayen masu shigar da musulunci bai yadda da ita ba, to ba za su shiga aljanna ba. Wannan yake nuna mana hijabin da ake magana mai kauri, mai duhu, wanda zai rufe jikinki kuma ba zai bayyanar da wasu gaɓoɓi na cikin jikinki ba. Kun san akwai wani hijabi, wai sunan shi, ya sunan shi? Half sunna. Wai sunnan ma har akwai rabi, ai sun sani sun ki faɗi ne. Wai akwai wani hijabi sunan shi half sunna, wai rabin sunna. Ku kun taɓa jin inda rabin sunna yake? Ko kuma mace musulma ta fito ba hijabi, ta yi wani irin ɗinki a fafe bayan ɗinkin gaba ɗaya, wai sunan shi "Show me your back", wai nuna mun bayanki, da sauran ire-iren wa'innan ɗinke-ɗinken wanda musulunci bai yadda da irinsu ba. Ko da larura ta sa an yi, to ya wajaba a samu hijabi mai kauri mai tsawo a rufe jiki a inda ba ya halatta a bayyanar da irin wa'innan abubuwa ɗin. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Kuma ta wannan dalili malamai sun ce ku iyayenmu mata, ku saba ma yara 'yan mata da sanya dogayen kaya tun suna 'yan shekara 5, 6, 7, domin yadda za su tashi da sa kaya masu tsawo ba tare da sun bayyanar da ainihin tsirecinsu ba. Wannan yana da kyau a irin wannan yanayin. Alaramma, Inna Allah astafa Adama wa Nuhan.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Inna Allah astafa Adam, Allah ya tsarkake Annabi Adam alaihi salam, wa Nuhan, da Annabi Nuhu, wa ala Ibrahim, Allah ya tsarkake mutanen gidan Annabi Ibrahim da shi kanshi Annabi Ibrahim ɗin, wa ala Imrana, da family ɗin gidan Annabi abin nan ala Imran, alal alamina, a duniya baki ɗaya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗaukaka wa'innan gidajen zurriyatan.
ذرية بعضها من بعض.
Zurriya ce shashinta da shashi.
والله سميع عليم.
Domin wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimun, kuma masani ne. Na'am.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا.
Iz qalat imra'atu Imran. Muna so mu magana akan Maryam alaiha salam, to amma ai sai mun faro daga matar Imrana. Iz qalat imra'atu Imrana, a yayin da matar Imrana ta ce, rabbi, ya Allah, inni nazartu laka ma fi baɗani muharrara, ya Allah, na yi maka alkawari domin na ji alamar ina da ciki ɗauke, ina ɗauke da ciki a cikin cikina. To ya Allah, ni na ɗaukan maka alkawarin na ‘yanta abin da ke cikin ciki na ɗinnan gare ka. In na haife shi, ya Allah, zan baka shi ya riƙa hidimar aikin masallacin Baitul Maqdisi. A kowaye na haifa zai share masallacin Baitul Maqdisi, ya tsarkake shi, ya riƙa kula da ruwan alwala da sauran abubuwa na ibada a gurin. Ya Allah.
فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Fataqabbal minni, ya Allah, ina roƙonka ka karɓa mun wannan abu da na bada zuwa gare ka, domin innaka anta sami'ul alim, lalle haƙiƙa kai Allah kai ne mai jin nan, al'alim, kuma masanin nan, wanda kai fitacce ne akan haka ɗin nan. Na'am. Falamma.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى.
Falamma wada'ata, lokacin da ta haife abin da ke cikin cikinta, tana haihuwa sai ta ga a'a, bayan ta gama fita daga cikin damuwar haihuwa, da ta waiga ta ga abin da ta haifa, sai ta ga ya mace ta haifa, ya mace ta haifa. To ya mace tana da amfanunnuka da yawa, ko? Ya mace tana ba al'umma tarbiyya a duniya. Wa ya haifi sarki? A ba kai za ka amsa ba. Wa ya haifi sarki? Wa ya haifi gwamna? Wa ya haifi shugaban ƙasa? Wa ya haifi minista? Wa ya haifi chairman na local government? Wa ya haifi permanent secretary? Wa ya haifi malami mai wa'azi? Masha Allah. Wani ma ya ce a ce wa ya haifi alaramma? Ya mace ce ta haife shi. To kun ga mace tana da amfanunnuka da yawa. Wa take bayar da tarbiyyar 'ya'ya ga yara? Mace ce.
Mu tsofaffin malaman makaranta, idan muka ji yaro yana ƙudunduno ashar, sai mu ce daga mahaifiyar shi ya koya. Zage-zage na rashin mutunci, kalmomi miyagu, duka galiban yara suna koyo su ne daga iyayensu mata, domin ɗan kaɗan ne lokacin da iyaye maza suke zama da ‘ya'yayensu a gida. Saboda haka manyan malamai magabata managarta suke so a yi tattalin ‘ya mace domin amfaninta da tarbiyyar da take bayarwa da kula da ainihin al'umma da take yi. To amma a zamanin da, galiban Larabawan zamanin jahiliya ba sa son haihuwar ‘ya mace. Haka ne, Alaramma? Wa idza bushira ahaduhum.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Yatawara min alqaumi.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
Ala.
ألا ساء ما يحكمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari, wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka zo aka baiwa balaraban ƙauye jahili labarin matashi ta haihu. Me ta haifa? Ai ya mace ta haifa. Zalla wajahuhu muswaddan, sai fiskar shi te baƙa ƙirin. Wa huwa kazim, yana cike da fushi. Allah ya yi mai laifi. Yaya Allah zai bashi ya mace? Ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bihi. In ma zai fito ya je unguwa, sai ya riƙa bi ta lungu ta saƙo, yana kakkauce ma babban titi, wai don kada a riƙa nuna shi, a riƙa cewa kun ga wanda aka haifi ya mace a gidan shi jiya. Ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bihi, saboda baƙin cikin abin da aka yi mai bushara an haifa, sai ya koma yana tunani, ayumsikuhu ala hunin, shin ya riƙe wannan ya macen ne akan wulakanci, am ya dussuhu fi turab, ko ya je kawai ya turbuɗe ta a cikin ƙasa? Allah ya ce, ala, ku saurara, sa'a ma yahkumun, tir da irin wannan mummunan hukunci da Larabawan ƙauye na zamanin jahiliya suke yi. Ba shi ne Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat ba bi ayyi zambin qutilat? A ranar da za a tambayi wadda aka bizne ta da ranta, wai laifin me ta ne aka bizne ta da ranta? Saboda su Larabawan zamanin jahiliya wai ba sa son ya mace, ba sa son ta gaba ɗaya. Wani mutum ya zo ya musulunta gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma bayan lokaci bayan lokaci ana zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ga ya dukar da kanshi kawai haka, hawaye yana zubo mashi. Wata rana sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, wai kai bawan Allah nan, lafiya? Me ya same ka ne? Lokaci bayan lokaci sai mu ga ka kudunduna kanka kana kuka, hawaye na zubo maka. Ya ce, ya Rasulallahi, wani abu na aikata a zamanin jahiliya, shine kullum idan abun ya faɗo mun na tuna da shi, sai na yi kuka, na yi hawaye. Manzon Allah ya ce, menene? Ya ce, ya Rasulallahi, Matata, Allah ya jarrabe mu, duk sanda za ta haihu sai ta haifi 'ya mace, sai in je in bizne yarinyar a daji. In ta sake haihuwa wani lokaci sai ta haifi 'ya mace, sai in je in bizne yarinyar. Aka ɗau dogon lokaci har shekarunmu suka yi yawa. Ran nan da ta ga tana da ciki sai ta roƙe ni ta ce, ina roƙonka don Allah, don girman Allah, nan gaba duk abin da zan haifa ina roƙo kai mun haƙuri, ni ma in ga wani daga cikin tsatsona a doron ƙasa, kai mun haƙuri. Ya ce ya yadda, ya amince. Da Allah ya nufa ta tashi haihuwa kuma sai ta sake haihuwar ya mace. Gashi ya yi alkawari. Kullum yarinya tun tana ƙarama har ta girma har ta zama budurwa, duk sanda ya shigo gidan shi ya waiga inda yarinyar nan take sai ya kwata ya girgiza kai. Ya za a yi ya bar ya mace a gidan shi? Ran nan sai ce ta shirya yarinyar nan za su je ganin dangi da 'yan uwa. Ta ce, in ji dai ba abin za a yi ba. Ta ce, ya ce, a ba alkawari muka yi badi da ke, ai ba zai faru ba. Har zuwa ranar ta shirya yarinya, ta yi mata ado, ta yi mata kwalliya. Kun san mata wajen yi ma 'yan mata kwalliya. Me Allah ya ce ma game da kwalliyarsu?
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce, awa man yunasha'u fil hilya, shin yanzu wanda yake rayuwa cikin ado, kuma in an zo ana faɗa bai iya tsayawa yayi bayanin yadda matsalar take, shi za ku biye mawa ai ta faɗa? Wa huwa fil hisami ghairu mubin ko? In an zo ana husuma mace ba ta iya yin bayani tiryan tiryan. To ita za ka biye mawa ku ta faɗa, kuna dambe, kuna zage-zage, ta zagi iyayenka, ka zagi iyayenta, a yi dambe. A kuskure ne wannan. Ka san yanzu Alaramma inda za a haifan ma ya mace a gida, kana fita ƙofar gida in aka gama wanke yarinya aka yanke mata cibiya, kana dawowa za ka ga sun shafa mata jan baki, kana dawowa za ka ga sun shafa mata gasar, nan da nan za su yi mata ado. To bayan an shirya yarinya, ya fita da yarinya za su je anguwa, za su je ganin dangi. Ashe akan hanya ya gina rijiya. Yana zuwa kusa da rijiya ya kamo yarinya ya fisgota, tana, baba ka tuna amanar da ka ɗauka tsakaninka da mahaifiyata, ka tuna ka yi alkawari ba za ka kashe ni ba, baba ka yi haƙuri, don Allah baba ka bar ni, ka bar ni. Ya sake ta karan farko, can da ya sake rarumo ta kawai sai ya wurga ta cikin rijiya. Yarinya tana kuka tana ihu, ya murgino wani katon dutse ya tura mata, nan take yarinyar ta mutu. To bayan ya yi wannan aika-aikar, daga baya kuma Allah ya nufa ya musulunta, ya shiga musulunci. To shine duk sanda ya tuna wa'innan abubuwan sai abin ya dame shi. To shine Allah ya ba mu labarin ɗabi'ar larabawan ƙauye, ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce ku saurara tur da irin wannan mummunan hukunci da larabawan ƙauye suke yi. Allah ramma, ai ka ji wannan saƙon daga gurin Allah ko? To ai su ma mutanen namu na Najeriya ɗin, su ma suna da wannan mummunar ɗabi'ar, wasu daga cikinsu. Wasu ba sa so a haifa masu ‘ya'ya mata a gidansu. Akwai wani mutum a wani gari ya auro amarya, haihuwar farko sai ta haifi ‘ya mace. Wai ashe bai ji daɗi ba, an mai laifi.
Haihuwa ta biyu ma sai ta haifi ya mace. Ashe nan ma an ƙara ɓata mai rai. Ran nan sai ga alamar tana da ciki, ita matar tashi. Sai je kasuwa ya sau bulala, sai kira ta falon shi a fusace, yana huci, ya girgiza bulala, ya girgiza bulala, ya ce, "Wance, kin ga abin da kike mun a gidan nan fa ya ishe ni haka nan. Kin ga kina zuwa gidan nan haihuwar farko kika haifa min ya mace, na kau da kai ne shiru, ban ce komai ba. Haihuwa ta biyu kika sake haifa min ya mace, na dai ƙara haƙuri, na cije, na daure. Yanzu na ga alamar kina da ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi in kika sake kuskura kika haifa min ya mace a gidan nan, kin ga yadda za mu kare da ki." Sai sagala bulala ya fita a fusace. Allah sarki, baiwar Allah nan tun daga wannan ranar ta ci gaba da roƙon Allah, tana ta roƙon Allah, "Ya Allah, kar ka sa Alhaji ya kore ni. Allah ka taimake ni ka bani ɗa namiji. Allah ka taimake ni." Kullum in ta yi azuhur addu'a, in ta yi la'asar addu'a, magariba, kullum. Ran nan sai Allah ya nufa sai ta haihu. Tana haihuwa sai wani mai karambani ya ruga da gudu garejin mota Alhaji, ya biyo ta baya, sai ɗan raɗa ma Alhaji a kunne, ya ce, "Alhaji, amarya ta haihu." Ya waigo a fusace ya ce, "Me ta samu?" Aka ce, "Ai soja aka samu, ɗa namiji aka haifa." Ya ce, "Ashe da mun ƙyale ta aka yi." Wai shi ya ɗauka wannan kurarin da ya yi da bulalan nan da ya sau, yana ganin wai shi ya sa aka samu aka haifi ɗa namiji. A'a, ba haka abin yake ba. Alaramma, lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Yahabu liman yasha'u.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Aw yuzawwijuhum.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Wa yaj'alu man yasha'u.
ويجعل من يشاء عقيما.
Innahu.
إنه عليم قدير.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mulkin ƙasa duka na Allah ne. Ya khaliqu ma yasha'u, Allah shi yake halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inatha, Allah shi yake ba mutum ‘ya'ya mata kaɗai idan ya ga dama. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, kuma Allah shi yake ba wani ‘ya'ya maza zalla. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko kuma Allah ya gauraya maka ya baka ‘ya'ya maza ya baka ‘ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma Allah sai ya sa wani gaba ɗaya a rayuwar baya haihuwa. Innahu alimun qadir, lalle haƙiƙa shi Allah masani ne mai iko ne. Saboda haka in kaga Allah ya maka baiwar ‘ya'ya mata, gode ma Allah. In Allah ya maka baiwar ‘ya'ya maza zalla, gode ma Allah. Baka san hikimar da ya sa Allah ya baka ‘ya'yan maza kaɗai ba, ko baka san hikimar da Allah ya sa ya baka ‘ya'ya maza abin nan mata kaɗai ba. To ai Alaramma, ni a sani na wani lokacin ma ‘ya'ya mata sun fi tausayi. Na? To, kaga duk mazajen nan sun ba da shaida a kai.
Galiban a yanzu mafi yawanci 'ya'ya matan sun mafi jin tausayi. Yanzu wani attajiri da Allah ya jarrabe shi ya samu wani mummunan yaro ta ƙadari, sai kawai yaron ya shigo garejin motar shi kawai sai ya ɗauki wani injin mota sai ya je ya sayar ya kashe kuɗin. Idan direba ya ma mai gidan laifi ya kore shi, sai yaron ya zo ya ce, wai kai Alhaji, me yasa kake cin mutuncin mutane? Na dawo da wannan direba. Sai ya dawo da shi. Ga jawo rigima, ga jawo faɗa, ga fitina, ga kullum sai an kawo ƙarar yaron. Ran nan sai matar shi ta tafi goyon ciki Ingila, shi Alhaji. Sai aka bugo waya ta haihu. Ya ce, me kika haifa? Ta ce ɗa namiji ne. Ya ce, don girman Allah ki haɗa kai da likitan ya yi mashege allura ya mutu. Ko? Ba shi kuke ce mai itibari ma sai kunu ba? Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Saboda haka kowa yana da irin amfanin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara masa. To alaramma, mu koma cikin inda muke a cikin ƙur'ani.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى.
Na'am.
والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Falamma wada'atha, lokacin da ta haife ta, ita matar Imrana, lokacin da ta haifi abin da ta haifa, qalat, sai ta ce, rabbi, ya Allah, inni wada'atuha unsa, ai mace na haifa. Sai Allah ya ce, wallahu a'lamu bima wada'at, ai Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa. Amma walaysa zakar kal unsa, wato abin da yasa ta damu, ai ita ya mace ba kamar namiji take ba, ko? Ita ya mace ba kamar ɗa namiji take ba wajen nema da wajen ƙoƙari da wajen riƙe gida da wajen ayyuka, huɗa, noma, haka ne, da nemo abin cefane. Da mace da namiji daidai wa daida ne? Amma ai wani lokaci Turawa na ziga ku, ko? Turawa na ziga ku sai a ce maku wai what man can do a woman can do, wai hamma da wani better a sama. E wai duk abin da namiji ya yi, wai ita ma mace za ta iya yi. Ku kun yadda da wannan karin maganar? Kaji Allah ya taimake su da yake suna jin wa'azi, su ba su yadda ba. To da sun yadda sai a ce to ko a yi canji ne, in an zo za a yi aure ita matar ta yi ma namiji akwati, ko ta sayo mai ƙawahun takalma kamar 10 haka, ta sayo mai agoguna, ta ɗinka mai shaddodi kamar kala 25, ta sawo cikin akwati, ko da huluna, ta so mai hula kamar guda 25 a sawo ciki, da me kuma, da sauran abubuwa, ko sai mu gani za ta iya, kuma ta gina mai inda za su zauna. Kuma a ba ta dama ta cefane na wata 6, ko ba haka ba? Ta so shinkafa, ta so wake, ta so magi, ta so gishiri, ta so manja, ta so man gyaɗa, duk abubuwan da ake yi na abinci ta so, mu ga za ta iya. Ai ba za ta iya ba, ko? Saboda haka Matar Imran sai ta fara gaya wa Allah irin wa'innan jawaban. Aka ce, i lallai mace ba kamar namiji take ba. Na'am, ci gaba.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Sai ta gaya wa Allah, wa inni sammaituha Maryam, amma na raɗa ma wannan ‘yata wa suna Maryam, wa inni u'izuha bika, ya Allah ina nema mata tsari a gurinka, wa zurriyataha, da zuri'arta, mina shaiɗanun rajim, daga shaiɗan wanda yake jefaffe. Ya Allah ina roƙon ka tsare ta kuma ka tsare zuri'ar da za ta haifa. To tun Maryam salam tana cikin ciki, mahaifiyarta ta bayar da ita fi sabilillahi zuwa ga Allah don tema Allah hidima a ɗakin Baitul Maqdisi. Fataqabbalaha rabbuha.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Fataqabbalaha rabbuha, sai Ubangiji Allah ya anshe ta hannu bibiyu, bi qabulin hasanin, kyakkyawar karɓa, wa ambataha nabatan hasana, sai kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya fara girmar da ita, tana girma girma cikin gaggawa. Duk kwana ɗayan Maryam salam sai ya koma kamar ta yi wata ɗaya, wata ɗayanta kamar shekara ɗaya. Wa kaffalaha Zakariya, sai Zakariya alaihi salam sai ya ɗauki nauyin rainan Maryam alaihi salam, domin lokacin da ta haife ta ta fara wayau, sai ta ɗauke ta ta kai wajen manya-manyan almajiran mahaifinta, ta ce, to ga ‘yakku nan, ya kamata ku ba ta tarbiyya irin ta addini. Manyan almajiran wannan babban makaranta kowa ya tsaya yana rububin shi za a ba riƙon Maryam salam. A ƙarshe sai da aka je aka yi ƙuri'a, sannan ƙuri'a ta ba Zakariya shine zai riƙe Maryam salam. To sai ya zo ya mata ɗaki a saman masallaci, kuma ya sa tsani, in ya zo zai kai mata abinci sai ya zo da tsani ya jingina. In ya kai abinci da ruwan sha sai ya zo ya cire tsanin yadda babu wanda zai hau zuwa ga Maryam. To me yake faruwa, alaramma?
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, duk lokacin da Zakariya ya shiga mihrab inda take bautar Allah, inda take bantu, wajada indaha rizqan, sai iske wani sabon abinci wanda ba shi ya kawo ba, kuma shi ya san ba mai hawowa wajenta, shi ɗin ma in zai zo sai ya sa tsani, in ya hau ya kai mata abincin yana dawowa ya cire tsanin. Sai abin ya ba shi mamaki. Kuma sai iske abincin damuna a lokacin rani, sai iske abincin rani a lokacin damuna. Sai abin ya ba shi mamaki. Me ya ce?
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Ƙala ya Maryam, ya ce, "Ah, Maryam, anna laki haza, daga ina kike samun wannan abincin? Wa yake kawo maki shi?" Me ta ce?
قالت هو من عند الله.
Qalat Maryam alaiha salam ta ce, to wannan dai abinci da kake ganin shi, Allah ne yake aiko mun da shi ta hanyar mala'ika.
Kuma inna Allaha
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Kuma shi Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafa abin da yake bashi ba. To, kaga wannan abin da Zakariya ya gani, a kawo abincin damuna lokacin rani, a kawo abincin lokacin rani, a kawo na damuna. To wannan sai ya ba Zakariya wani tunani. To Ubangijin da zai wannan abin, ai yana iya ba tsoho ɗa. Hunalika
هنالك دعا زكريا ربه.
To daga nan sai Zakariya ya fara roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, yana roƙo, yana bara, yana so Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi ɗa. Ƙala.
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Ƙala, sai Zakariya ya fara addu'a, rabbi habli min ladunka zurriyatan ɗayyiba. Ya Allah, ka bani zuri'a wadda take mai kyau, tsarkakakkiya, mai kirki. Ke kada ki riƙa addu'a don baki haihu ba. Ki ce, ya Allah, ka bani ɗa ko ɗan banza ne wanda za a riƙa dukan shi. A kaki wannan addu'ar da yake yi, ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan ɗayyibatan. Allah, ka bani daga wajenka zuri'a wadda take mai kyau, mai daɗi, innaka sami'ud du'a, lalle haƙiƙa kai Allah mai jin addu'a ne. To yana faɗin wannan addu'ar, me ya faru?
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب.
Fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kirawo shi, shiwa shi Zakariya, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana cikin gurin ibada yana sallah. Sai mala'iku suka kirawo shi, annallaha
أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Na'am. Na'am. Sai mala'iku suka gaya mashi, annallaha yubashiruka bi Yahaya, Allah yana baka labarin zaka samu ɗa sunan shi Yahaya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, wanda shi ma ɗin in ya zo zai gaskata karmar Allah, shine Annabi Isa ɗan Maryamu, wa sayyidan, kuma shugaba ne, wa hasuran, kuma katangagge ne, wa nabiyyan min salihin, kuma annabi ne daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Na'am.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Ƙala, sai Zakariya ya ce, rabbi, ya Ubangiji, anna ya kuna li gulamu, ya za a yi in samu ɗa, wa ƙad balaganiyar kibaru, yanzu fa shekaru na shekara 120, yana gaya ma Allah, wamra'ati aƙir, kuma matata shekarar ta 90, ya za a yi masu wa'innan shekarun su haihu? Na'am.
قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Aka ce ai wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah, kazalika Allahu ya fa'alu ma ya sha'u, haka Allah yake aikata abin da ya ga dama. Nan za mu tsaya saboda lokaci ya yi, amma ba na tashi ba. In Allah ya so ya yadda, wani lokaci in mun samu dama za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya mana jagora. Na'am.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari babban malami kuma jagora, uba, kaka, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Sambo Muhammadu Katubu ya gabatar mana da wannan muhadara mai tarin tarihi, mai tarin alkhairai a cikinta. A wannan muhadara wacce kwamitin wa'azin matasa ta saba gabatarwa duk shekara a cikin wannan wata ta Ramadan, ta wannan shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wacce ta zo daidai da shekara 2025. Akar makallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akwai waɗanda suka turo neman addu'o'i da yawa. Wasu sun nemi addu'a akan ƴan uwansu, akan aikinsu. Wasu sun nemi addu'a game da ƴaƴansu, Allah ya ba su mazaje na gari. Wasu sun nemi addu'a game da iyayensu marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Duk gaba ɗaya muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya biya masu dukkan bukatocinsu na alkhairi. Marasa lafiya Allah ya warkar da su. Wa'inda suke buƙatar mazajen aure, Allah ya ba su mutanen kirki na ƙwarai. Wa'inda suke neman aiki, muna roƙon Allah ya taimake su. Na.
To, takardun suna da yawa, bari mu ɗan karanta ko da ɗaya ko biyu. Akar makallahu, wannan tana magana akan matsalar saki, akan an saki wata saki ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har sau uku, kuma har yanzu suna tare da wannan miji. Kuma a yadda ta rubuta, abokiyar zamanta ta sani, 'ya'yansu sun sani, yanzu suna fama da wasu matsaloli. Ta nemi a ja hankali akan wannan.
To, Allah ya sawaka. Idan mutum ya yi ma matar shi saki ɗaya, ko ya rubuta a rubuce, ko ya faɗi a baki da baki ya ce wance na sake ki saki ɗaya, wani abin ya sake faruwa ya ce na sake sakinki saki ɗaya, biyu kenan. Wani abu ya faru ya sake ambata saki na uku, to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gairahu. Ba ta halatta ya ci gaba da zama da ita har sai ta fita ta je wani guri ta yi ingantaccen aure wanda ya haɗa rukunai da ƙa'idoji da sadaki da waliyai, kuma ba auren kashe wuta ba. Akwai wani aure da mata ke yi wai sunan shi auren kashe wuta. Bari ta fita ta je ta yi aure, idan wancan mijin na biyu ya ɗan kwanta da ita so ɗaya, sai ta ta da tsiya da bore, ta dawo ai ta yi roƙo ta koma ta ƙi. Daman ta yi wannan auren ne don ta yi auren kashe wuta, don ta dawo wajen mijinta na baya. To ba irin wannan ba. Shi irin wannan auren, malamai sun ce shi wanda aka yi wannan da shi, idan haɗa kai aka yi da shi don ya halatta ta ga mijin baya, to sunan shi taisul musta'ar, bunsurin aro, wato kamar an are shi don ya halatta ta ga mijin baya. To idan suka ci gaba da zama bayan saki uku ya tabbata, to ba aure suke yi ba, zina suke yi. Duk 'ya'yan da suke haihuwa bayan wa'incan da aka haifa na halal, to wa'innan 'ya'yan 'ya'yan zina ne, ba 'ya'yan shi ba ne. Allah ya sawaka. Na'am.
Sai wannan, akar makallahu, tana tambaya shekara nawa ne ya mace ya wajaba a kan ta fara yin azumi?
Ta fara azumi lokacin da ta balaga. Kuma ana gane alamomin balagan mace ne da wasu alamomi guda biyu, musamman dai babba fitacce shine jinin haila, da kuma bayyanar alamomin fitan nono a jikinta da wasu alamomi. To irin wa'innan su suke nuna cewa hukuncin shari'a ya hau kanta. To daga nan sai ta fara. Na.
Allah ya saka da alheri. Akar makallahu, tambayar ta na biyu akan matsalar maita.
Matsalar
Maita, wanda in an ga wata mace tsohuwa ko marar galihu ko tsoho ta nemi ta a ja hankalin mutane, sai a ce wacce maiya ce ko wane maiya ne, sai wane maye ne.
A musulunci ba wani abu da ake kira maita. A musulunci Ba wani abun da ake kira maita, ba shi, amma akwai wani abu da ake kira kambi na ido. Akwai wani abu da Allah yake sawa a cikin idanuwan wasu, wanda da sun kalle ka da idanuwansu, to kana iya faɗi sumamme. Wannan kuma wata cuta ce Allah yake ƙaddara ta a idanuwan wasu, amma ba wani abu bane da ake kira maita. Mun gane wannan ko? Babu. Kada a fitini wata mata ko wata tsohuwa ko wata mata a ce ai mara galihu, a ce ai wance maiya ce, ita ta cinye wane, ita ta kashe wane. Wallahi duk ƙarya ne. Kuma don Allah, don girman Allah, a cikin kunan in akwai maiya, na ba ta kaina ta zo ta cinye ni. Wallahi na amince. Maiya a in tana kusa, maiya, don Allah in kina kusa ki cinye ni, na ba da kaina. Babu. Alaramma, ka san inda suka ɗauko wannan kalmar ne? Daga cikin Ƙur'ani. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma ahihi maita. Wai daga nan ne aka samo maita. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alheri. Takardu suna da yawa, tambayoyi suna da yawa, kuma akwai waɗanda suka ba da gudunmawa kamar yadda shugaba kafin ka iso ya tallata musu aikin kwamitin marayu wanda ana yi shekara lokaci bayan lokaci. Wasu bayan Allah sun ba da gudunmawa daban-daban, sannan wasu sun ba da gudunmawa a aikin kwamitin wa'azin matasa wanda duk shekara an saba ana zagayawa a nemi taimako. To sun nemi addu'o'i a sa su a cikin addu'a. Takardu suna da yawa, muna addu'a Allah ya saka mana da alheri.
Amin.
Duk addu'o'i an saka a ciki, domin ma wani tana magana ba lafiya.
Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya.
Matsaloli da yawa malam ya yi addu'a a kansu, ko an faɗa ko ba faɗa ba, malam ya ce duk buƙatunmu Allah ya biya mana, duk matsalolinmu Allah ya yi mana. Yanzu abin da muke da shi na gaba, za mu saurari jawabin kwamitin ilimi da ilmantarwa na kwamitin wa'azin matasa na jihar Gombe. A gurguje za mu kira shi shugaban wannan kwamiti na ilimi da ilmantarwa na kwamitin wa'azin matasa na jiha, kuma mataimakin shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Gombe, Ustaz Alhaji Abdulsamad Ashad Hamza Adam Abdulhamid Usman.
Na littattafan
Akarmakallahu, tafaddal mashkura.